Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kumar ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da bayani kamar haka. Bayan Shumailat ta shiga tsakaninmu ne da Sadauki Karfuza ta hana mu yin faɗa. Kowannenmu ya mai da takwabinsa cikin kufe, sai duk muka kwanta aka ci gaba da barci. Wani abu bai sake faruwa ba. Kashe gari da safe muka tashi muka kimtsa, sannan kuyangi suka shirya abin kalaci. Muka ci muka ƙoshi, sannan muka yi shiri aka ci gaba da tafiya. Muka durfafi kogon Taskar Masoya kai tsaye. Sai da muka shafe sa'a 6 muna tafiya sannan muka hango Taskar Masoya daga can nesa kaɗan gabanmu. Kogon na Taskar Masoya ya kasance abin alajabi domin gaba ɗayanmu ba mu san sa'ad da muka wangame baki ba. Muna kallo tamkar 'yan ƙauye sun shigo birni. Kogon Taskar Masoya ya kasance tamkar gida bisa wani ƙaramin tsibiri, kuma ba da dutse aka yi ginin ba, da zallan farar tagulla aka yi shi. Kai daga ni ka san cewa aiki ne na aljanu ba na bil'adama ba, domin idan mutane ne za su yi wannan aikin za su iya shafe shekara 1000 suna yi ba su kammala ba. Shi da wannan gida na Taskar Masoya yana da mugun tsawo na ban mamaki, domin aƙalla ya kai hawa 1000, a kowane hawa za a iya samun ɗakuna guda 1000. Babban abin mamakin shine ga shi dai gidan ya kasance mai girma da nauyi, amma a kan wani ɗan ƙaramin tsibiri yake, wato ƙasan gidan ba shi da girma, daga sama ne yake da girma da faɗi, wanda har mutum yana ganin cewa kamar nauyinsa zai iya sawa ya ruguzo ƙasa. Da isowar su Kumar gidan sai suka yi turjiya, suka ja linzamin dawakansu suka tsaitsaya suna kallon abin mamaki. Aka rasa wanda zai sauko daga kan dokinsa. Daga can sai Kumar ya sauko daga kan dokinsa ya dubi tsibirin da gidan ke kai, ya ga ai ƙaramin kogi ne wanda dole sai an ƙetare ta cikinsa sannan za a isa ƙofar gidan. Abin tambayar a nan shine ta yaya za su ƙetare kogin babu kwale-kwale? Ganin Kumar ya tsaya yana nazari sai Gimbiya Shumailat ma ta sauko daga kan dokinta ta zo dab da shi ta tsaya. Sannan suka dubi juna ta ce, yanzu menene abin yi? Ta yaya za mu haura wannan kogin? Kaga dai akwai tazara mai yawa, ba za mu iya yin linƙaya ba mu je domin kafin mu ci gaba. Kaga dai akwai tazara mai yawa, ba za mu iya yin linƙaya ba mu je domin kafin mu ci rabin kogin mun gaji ainun. Yayin da Kumar ya ji wannan tambaya sai ya murmushe ce, ni ba na jin kaina domin kuwa zan iya ƙetarewa ko nake ji, amma bari mu ga abin da abokin tafiyata zai yi a kan lamarin. Karfuza ya bushe da dariya ce, ai ni tuni na gama yanke shawarar abin da zan yi. Zan tsallake da kaina tare da Gimbiya da kuyanginta, kai kuma ka san yadda za ka yi ka ƙetare. Gan faɗa hakan ke da wuya sai Karfuza ya fara karanta waɗansu da lazaman tsafi. Ko daƙiƙu 5 bata cika ba sai ga wani ƙaton kwale-kwale ya bayyana a bakin gaɓar tekun. Kai tsaye Sadauki Karfuza ya sauko daga kan dokin nasa ya ɗaura dokin a jikin bishiya sannan ya shiga cikin kwale-kwalen ya zauna. Kawai sai ya fito Gimbiya da kuyanginta da hannu ya ce su taho su shiga cikin kwale-kwalen. Ko daga nan haka sai Gimbiya Shumailat ta dubi Kumar cikin matuƙar damuwa ta ce, ya kai masoyina, ba zan shiga cikin wancan kwale-kwalen ba muddin babu kai, domin zuciyata ba ta amince da Karfuza ba, domin ganin nake a koyaushe zai iya yaudarar mu ya ince mu. Kumar ya murmushi ya ce, kada ki damu ya masoyata, duk wani motsi da Karfuza zai yi ina kula da shi. Kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Abin da nake so da ke shine ki je ki shiga cikin jirgin Karfuza. Ki zauna tare za mu ƙetare wannan kogi, ina bayan ku. Sada Shumailat ta ji wannan batu sai jikinta ya sanyi ta juya ta nufi inda kwale-kwalen Karfuza yake. Kuyanginta na biye da ita tana waigen Kumar. Kai daga ne ka san cewa ba a cikin kwanciyar hankali take ba. Lallai akwai tashin hankali da damuwa a tare da ita. Kumar ya zuba musu idanu har suka shiga cikin kwale-kwalen suka zauna. Zaman su ke da wuya sai Kumar ya sake karanta waɗansu da lazaman na tsafi. Take kwale-kwalen ya tuka kansa zuwa cikin kogin ya fara tafiya ya durfafi gidan Taskar Masoya.
Karfuza ya juyo yana mai yi wa Kumar murmushin mugunta, ita ko Gimbiya Shumailat ko da ta ga sun fara yin nisa a cikin kogin. Kuma har yanzu Kumar na tsaye a gefen kogin yana kallon su. Bai yi yunƙurin komai ba, sai hankalinta ya dugunzuma fiye da koyaushe. Bata san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba, domin ganin take kamar ba zai iya haura kogin ba. Ba zato ba tsammani sai kawai suka ga Kumar ya tako kai tsaye zuwa cikin kogin da ƙafafunsa. Kawai sai gani suka yi Kumar na tafiya a kan kogin tamkar yana tafiya a kan turba. Daga can sai ya kama gudu a kan kogin yana neman cimma kwale-kwalen. Ku daga naka sai hankalin Karfuza ya dugunzuma, ya shiga amfani da ƙarfin tsafi yana ƙara kwale-kwalen ƙarfin gudu. Nan fa suka kasa tsere, kwale-kwalen na mugun gudu. Shi kuma Kumar yana tsala gudun, sai dai kaga ƙafafunsa na dukan ruwa yana fansama. Cikin ƙanƙanin lokaci Kumar ya kamo kwale-kwalen suka yi kunnen doki. Al'amarin da ya fusata Karfuza kenan, ransa ya matuƙar ɓaci, ya ji kamar ya fashe da kuka saboda takaici. Ko da Kumar ya zo ya gota kwale-kwalen, sai Karfuza ya ƙwala ihu saboda baƙin ciki. Bisa dole ya rungume ƙaddara. Nan nan Kumar ya fita daga cikin kogin ya tsaya a gaban ƙofar gidan taskar masoya. Sannan ya juyo ya tsaya yana jiran isowar kwale-kwalen su Karfuza. Tuni Gimbiya Shumailat ta cika da tsananin farin ciki bisa ganin yadda Kumar ya sami nasarar ƙetare kogin, har ma ya riga su zuwa. Shi kuwa Karfuza zuciyarsa ce ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Wani al'amarin da ya faru ba ƙaramin girgiza zuciyar Karfuza yi ba. Bisa dole ya shiga tunani a cikin zuciyarsa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine tabbas ba zai iya samun galaba akan Kumar ba da ƙarfin tsafi ba, haka kuma da ƙarfin damtse ma ba zai samu ba. Nan fa ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya tabbatar da cewar ya sami nasara a kansa. Kumar na tsaye a bakin taskar masoya, fuskarsa cike da murmushi har suka iso gabansa. Kwale-kwalen ya tsaya cak. Cikin sauri Gimbiya Shumailat ta daka tsalle ta fito daga cikin kwale-kwalen, ta ruga wajen Kumar ta rungume shi cikin matuƙar farin ciki. Al'amarin da ya ƙara har zuƙa Karfuza kenan, ya ji kamar ya fashe da kuka. Cikin sanyin jiki Karfuza ya fito daga cikin kwale-kwalen a lokacin da sauran kuyangin ke fitowa daga cikin kwale-kwalen. Ba tare da ɓata lokaci ba, gaba ɗayansu suka ɗunguma suka nufi jikin ƙofar taskar masoya suka yi cirko-cirko. Babu halin shiga domin ƙofar rufe take ruf. Karfuza ne ya fara matsawa gaban ƙofar, ya kama maruƙinta ya ja da nufin ya buɗe, amma sai ƙofar ta ƙi buɗewa. Ya ji kamar ƙaton dutse yake ƙoƙarin janyowa. Cikin alamun kariyar zuciya Karfuza ya juya ya dubi Kumar, ya yi shiru bai ce komai ba. Ko daga naka sai Kumar ya murmushi ya dubi Karfuza ya ce, "Kai nake jira ka gama iyakar iya ƙoƙarinka na buɗe ƙofar. Idan ka kasa, sai na faɗa maka yadda za a yi mu sami nasarar buɗe ƙofar." Kurji wannan batu sai Karfuza ya sake harzuƙa ya ci gaba da ƙoƙarin buɗe ƙofar da ƙarfin sihiransa. Abu kamar wasa sai da ya shafe sama da daƙiƙa 600 yana ta fama. Ya zama na cewa ya jiƙe sharkaf da gumi, amma abu ya faskara. Ko daga na haka sai Kumar ya matso dab da shi ya dube shi ce, "Ya kai abokin adawa, kai sani cewa wannan ƙofar ba za ta taɓa buɗewa ba face mun haɗa ƙarfi ni da kai." Ba tare da gardamar komai ba kuwa suka haɗa ƙarfi suka kama murƙin ƙofar suka fara ja baya iyakar ƙarfinsu. Wohoho, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mai ƙarfi sai Allah isa. Ko da Kumar da Karfuza suka da ƙarfinsu a kan ƙofar kuwa sai gashi ta fara buɗewa da kaɗan-kaɗan. Nan fa ƙwanjinsu ya kumburu, jijiyoyin jikinsu suka tashi suka yi burɗin-burɗin. Ina mutum na tsaye lokacin da wannan abu ke faruwa, da sai ya rantse cewa a duniya babu ƙarfafa mutane kamar Karfuza da Kumar. Domin babu abin da zai fi baiwa mutum mamaki face irin yadda suka iya buɗe ƙofar wacce ta kasance mai tsananin kauri da nauyin tsiya. Sannan a hankali suka buɗe ƙofar wanwar. A lokaci guda suka faɗi ƙasa saboda tsabar gajiya, kowannensu tamkar ya yi nutso a kogi saboda zufa. Ko da suka hango cikin taskar masoya sai su Kumar da su Gimbiya Shumailat suka cika da tsananin al'ajabi. Kuma suka zama 'yan ƙauye, ba wani abu suka hango ba a cikin ƙofar ba face aljannar duniya. Gida ne ƙayatacce cike da kayan alatu na jin daɗin duniya iri-iri. Gidan ya kasance ɓangare-ɓangare kuma abin da ke nan ba shi ne a wancan ba. Cikin zumuɗi da rawar jiki su duka suka ruga zuwa cikin gidan. Da shigarsu sai suka fara tsintar kansu a tsakiyar wata ƙatuwar fada.
Wadda komai da ke cikinta an yi shi ne da zallan dutsen lu'u-lu'u, kuma ya wajen sheƙi da walwali yake yana kashe idanu. A can saman jikin bango daga ɓangaren gabas an yi rubutu kamar haka: Kada ka taɓa komai a nan face ka amsa tambayoyi uku da ke rubuce bisa teburin da ke tsakiyar wannan fada. Duk abin da ka zo nema a nan cikin taskar masoya, amsar inda aka ajiye shi na nan akan wannan teburi da ke tsakiyar fada. A lokaci guda Kumar da Karfuza suka karanta wannan bayani. Cikin zafin nama Karfuza ya ruga inda teburin da ke tsakiyar fadar yake, ya tsaya kansa ya ƙora masa idanu yana kallon tambayoyin uku da ke rubuce a kansa. Shi ko Kumar sai ya tsaya cak a inda yake ya zuba masa idanu kawai. Karfuza ya fara karanta tambayoyin kamar haka. Tambaya ta farko ita ce:
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.